أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, yau muna 11 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, 2024. Za mu fara littafi a karatu littafi Zadu Sa'im na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. A kafin ci gaba da karatun, na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sace tara fuskokinmu a wannan masallaci, a nan masallaci yan masara, masallaci mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ikon karantawa daidai kuma ya ba mu ikon fassartawa daidai. Yanda Allah ya nuna mana farkon fara wannan littafi, muna roƙonsa ya nuna mana wato ƙarshensa lafiya, kuma Allah ya sa duk abin da za mu karanta Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Za mu fara daga shafi na 9. Baina yadai Ramadan, baina yadai Ramadana, kafin Ramadan, kafin Ramadan. Idan an ce baina yadai, asalin kalmar baina yadai kaza ana nufin cewa idan aka ce baina yadai ka, ana nufin tsakanin hannaye ka guda biyu, ma'ana kinaya na cewa gabanka. Idan aka ce baina yadai kaza, ana nufin gaban kaza, ma'ana abin da zai gabata kafin abu. To ma'ana kafin Ramadana, kafin Ramadana wani tanade-tanade da shirye-shirye kamata mutum ya yi. Mala ya ce ashauku ila Ramadan, begen Ramadan, sha'awar Ramadan. Mutum ya zamana yana begen Ramadan, yana sha'awar Ramadan, yana marmarin Ramadan. Min kalimati salaf fi shauki ila Ramadan, yana daga cikin kalmomin magabata game da shauki zuwa Ramadan ko marmarin Ramadan ko sha'awar Ramadan. Qawlu Yahya ibn Abi Kathir rahimahullahu ta'ala. Yana daga cikin maganganun da magabata suka yi game da nuna shauki ga Ramadan, maganar Yahya bin Kathir, Allah ya masa rahama. Kana min du'a'ihi, yana cewa yana daga cikin addu'o'in magabata. Yana daga cikin addu'ar da magabata sukan yi, suna cewa Allahumma sallimni sallimni ila Ramadan, wa sallim li Ramadana, wa tasallamhu minni mutaqabbala. Allahumma sallimni ila Ramadan. Ya Allah, ka bani lafiya zuwa Ramadan. Ka bani lafiya zuwa Ramadan. Rayuwata ta kai zuwa Ramadan. Wa sallim li Ramadan. Kuma ka sa Ramadan ya zama lokacin lafiya gare ni. An fahimci ma'anar? Mutum yana iya kaiwa Ramadan amma ba shi da lafiya, ba zai azumci Ramadan ba. Haka ne? A'a, Allah ka sa rayuwata ta kai Ramadan, ka bani lafiya in kai Ramadan, kuma ka sa Ramadan ya zama lokacin lafiya gare ni, mana lokacin da zan samu ƙarfi da karshashi aiwatar da ayyuka na ibada kamar yadda ake so. Wa sallim li Ramadan, wa tasallamhu minni mutaqabbala, kuma ka amshe shi daga gare ni a matsayin abun karɓa. Duk abin da zan aiwatar ya zama karbabbe a wajenka. An fahimci mana? Kaga suna roƙa Allah ya kai su Ramadan. Idan Allah ya kai su Ramadan kuma Allah ya ba su iko su yi abin da ya kamata a cikin Ramadan. In sun yi kuma suna roƙa Allah, Allah ya amsa, Allah ya amshi daga gare su, mana Allah ya karɓa daga gare su. Kanu yad'una Allah an yuballighahum Ramadan. Sun kasance suna roƙa Allah, wato Allah ya kai su Ramadan. Fa idza balagahum iyyahu, idan Allah ya kai su ga Ramadan, qamu bi haqqihi khayra qiyam. To sai su tsayu da hakin Ramadan a yadda ya kamata. Wa ta'abbadu lillahi fihi khaira ibada, kuma Su yi ibada mafi alkhairin ibada saboda Allah a cikin Ramadan. To saboda haka abin da ce buƙatar kafin Ramadan, mutum ya zama yana shauki zuwa Ramadan. Mutum zai yi addu'a Allah ya sa ya kai Ramadan. Kuma idan Allah ya sa ya kai Ramadan, kuma Allah ya bashi ikon yin abin da ya kamata a cikin Ramadan. Baicin bayan Allah ya bashi ikon yin abin da ya kamata a Ramadan, kuma Allah ya karɓa abin da ya yi. Allahumma ballighna Ramadan. Wata matashiya ce kuma malayi ya ce, ya Allah, ka sa mu kai Ramadan. Me yasa mutum zai fatar Allah ya sa rayuwarsa ta yi tsawo har shi ya kai Ramadan? Me yasa mutum zai yi wannan? Shi da malai na so ya nuna mana dalilin da yasa mutum zai iya yin fata Allah ya sa rayuwarsa ta yi tsawo ta kai Ramadan. Sai ya ce sahabiyani muta'akhiyani, sahabai ne guda biyu masu yan uwan juna, sahabai ne guda biyu masu yan uwan juna biyu, ma'ana yan uwan juna. Gaza ahaduhuma, ɗayansu ya yi yaƙin jihadi, ya rasu a cikin jihadi. Wa kana ashadda ijtihadan min sahibihi, wannan da yayi jihadi ya fi nuna ƙwazo da ƙoƙari da azama da jarumta a wajen jihadi fiye da ɗayan dan uwar. Fastushhida, sai mutuwar shahada a filin daga. Wa tufiya al-akhar ba'dahu bi sanatin, sai ɗayan shi ma ya rasu bayansa da shekara ɗaya. Sabai ne guda biyu ‘yan uwan juna, suka musulunta lokaci ɗaya, aka je jihadi, ɗaya ya fi nuna ƙwazo da azama da ƙoƙari da jarumta har abun ya kai ga yayi mutuwar shahada a wurin jihadi. Bayan haka da shekara ɗaya sai ɗayan dan uwan kuma ya rasu. Fara'a Talhatu radiyallahu anhu fi manamihi anna thaniya arfa'u darajatin. Sai ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah mai suna Talha, Allah ya kara masa yadda, sai ya ga ɗayan a mafarki a cikin baccinsa, sai ya ga cewa wannan na biyu wanda ya rasu bayan dan uwansa da ya mutu a wurin jihadi da shekara ɗaya, ya ga cewa dukan su biyu sun shiga, amma wanda ya mutu a ƙarshe ya fi na farkon daraja, ya fi na farkon daraja. Fa akhbara nas fata'ajjabu, ya gaya wa mutane, sai mutane suka yi mamaki, a wancan da ya mutu a wurin jihadi kuma ya riga shi mutuwa, kuma wannan da ya tashi zai mutu a gadon bacinsa, akan gadonsa ya rasu. To ya za a yi haka wanda ya mutu a wurin jihadi kuma shi ya riga mutuwa, wanda ya mutu bayansa da shekara ɗaya, a ce kuma na ƙarshen kuma ya fi wancan din daraja, alhalin mutuwar da wancan din ya yi ba dai take wajen tsada da kima da irin mutuwar da na ƙarshen ya yi ba. Sai mutane suka yi mamaki. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sanatan wa adraka Ramadan fa sama wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna mamaki ne? Ba wannan ya rayu bayan wannan da shekara ɗaya ba, kuma ya riski Ramadana, ya azumci Ramadana din, fa sama, yayi Ramadana, yayi azumi, wa salla kaza wa kaza min sajdatin fi sana, yayi sallah kaza da kaza da kaza har wato adadin sujada kaza ba, wanda wancan din bai samu ba. Qalu bala, suka ce ƙwarai kuwa, wannan ya samu Ramadana, wancan da ya rasu bai samu Ramadana ba, wannan kuma ya rayu a tsawon shekara ɗaya. To kaga sallolin farilla kawai idan za a lissafa su, wancan din bai samu ba. Qala fa qala, sai annabi ce, fa ma bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ard. Saboda haka darajar da ke tsakanin su yafi wato nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Ma'ana abin da ke na tsakanin na biyu din da wanda ya mutu na farko a wurin jihadi, abu adu mimma baina samai wal ard, yafi abin da ke tsakanin sama da ƙasa nisa. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, ka sa rayuwarmu ta kai Ramadan. Yanzu mu dawo. Yanzu sallah a shekara kullun yini ɗaya salloli nawa ne? Salloli biyar. Salloli biyar. To biyar so 30 zai baka salloli nawa? 150. Ma'ana a wata za ka yi salloli 150.
To 150 so 12 zai baka salloli 1800. Farillai kenan, sallolin farilla. Kama ce azahar, la'asar, magariba, isha'i. In aka hada su a shekara ɗaya zai baka 1800. Na'am, a banda nafila, farilloli ake magana, farilla ake magana. Asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i biyar. Kullun salloli biyar. Biyar so 30 a wata ɗaya zai baka salloli 150. 150 so 12 zai baka salloli 1800. To yanzu mu dawo. A asuba yana da raka biyu. Azahar da la'asar huɗu huɗu, 10 ce na ko? 10 ce na ko? Magariba nawa? Uku, 13. Isha'i huɗu. Yanzu idan ka hada 17 so 30 zai baka 510. 17 so 30 zai baka 510. 510 so 12 zai baka 600, 6,120. Ma'ana sallolin farin rako'insu a shekara 6,120. An gane? Yanzu in ka hada 17 so 30 zai baka 510. 510 kaga wata kenan. A shekara kuma wata nawa ne? 12. So 510 in aka multiply zuwa so 12 zai baka 6120. Yanzu mu je ga sujada. Idan aka je ga sujada, asuba yana da sujada huɗu. Azahar da la'asar da isha'i takwas takwas. Magariba na da shida. In ka hada gaba zai baka sujadodi guda 34. Yanzu ka hada ga huɗu, aka hada da takwas zai ba da nawa? Aka kara da takwas zai ba da nawa? Aka kara da shida zai ba da nawa? 26. Aka kara da takwas zai ba da nawa? 34. To kaga a yini a sallolin farilla sujadarsu 34 ne. To idan ka tara 34 so 30 zai baka 1020. 1020 sujada. An fahimta? In ka hada sujada 34 huɗu so 30 zai baka 1020. To 1020 a tara da so 12 zai baka 12,240. Zai baka 12,240 sujada. To yanzu kaga wannan ya samu wannan, wancan bai samu ba. An fahimci ma'anar? Ga kuma ya kara da Ramadan. Shi yasa Annabi ya ce me? Salla kaza wa kaza min sajadatin. An gane? Ya yi sallaci kaza da kaza. Asalin kalmar Larabci galibi akan kawo kaza da kaza don a yi kinaya game da adadi. Yanzu ba a so a faɗi adadi saboda yawansa, sa zo da kaza da kaza na sujada. Ma'ana kamar a ce ya yi sujada a tsawon shekarar nan 12,240. Sai sa Annabi ce fa ma bainahuma abadu mimma baina samai wal ard. Abin da ke tsakanin su ta fuskar daraja ya fi nisan abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Saboda haka don irin wannan garabasar ita ce sanyawa mumini ya nemi cewa rayuwarsa ta kara tsawo. Don shi mumini idan rayuwarsa ta kara tsawo, kyawawan ayyukansa za su kara mai yawaita. Ina fata an fahimta. Isa Annabi na cewa madalla da mutumin da rayuwarsa ta yi tsawo kuma kyawawan ayyukansa suka karu. Tir da mutumin da rayuwarsa suka yi tsawo kuma miyagun ayyukansa suka yi yawa. Idan har rayuwa za ta yi tsawo da miyagun ayyuka, gamma ta yi gajarta. Rayuwa ta yi gajarta da kyawawan ayyuka ya fi da ta yi tsawo da miyagun ayyuka. Ina fata an fahimta. Sai mala ya ce Allahumma balighna Ramadan. Mala ya ce hadithun mashhur lakinnahu la yasbut. Ga wani hadithin nan shahararre ne, ya shahara amma bai tabbata ba. Ya shahara amma bai tabbata ba. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Cewa ya Allah ka sanya mana albarka a cikin watan Rajab da watan Sha'ban, kuma Allah ka sa rayuwar mu ta kai watan Ramadan. Cewa hadisi ne bai inganta a matsayin maganar manzo Allah ba, bai inganta ba, amma ya shahara, mutane suna fada. Sai har wani zai karanto ya ce hadisi ne amma bai inganta ba. Malaci hadithun da'ifun la yasbut. Hadisi ne mai rauni wanda bai tabbata ba. Rawahu Imam Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito su a cikin musnadinsa. Hadisi na 2342. Wa fihi Za'idatu bin Abi Ruqad.
Munkar al-hadith, a cikin isnadin akwai wani mai sunar wato Za'ida bun Abi Ruqad, munkar al-hadith. Duk wani hadisi da ya rawaito hadisi ne munkar. Idan aka yi hadisin munkar, mai rauni ya rawaito ya saba ma amintatu. Wa qad da'afahu an-Nawawi fil Adhkar. Imam an-Nawawi ya rauna shi a cikin littafinsa al-Adhkar. Imam an-Nawawi yana da littafi al-Adhkar wanda girman sa yayi daidai da Riyadus Salihin. Al-Azkar azkar ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na al'amura daban-daban daban-daban daban. To a ire-ire waɗannan littattafan da malamai suka rubuta a da manyan da ya zama na yanzu, saboda yanayin mutane yanzu ana guje ma ilimi, kuma mutanen al'amuran duniya ya sha musu kai, akwai kasala da sauransu, yasa malamai suke shigowa suka yi summarizing. Shine aka samu mana da irin su Hisnul Muslim da kuma addu'a wa me addu'a wa ruqa min kitab wa sunna, ake samar da waɗannan littattafai na koko al-Hisnul Hasin da sauransu. Amma asalin waɗannan littattafai malamai sun rubuta su. To a cikin azkar Imam Nawawi ya raunana wannan bawan Allah. A azkar din shafi na 547. Wa Dhahabi fil Mizan, Imam Zahabi a cikin littafinsa mai suna Al-Mizan ya nuna mutumin nan mai rauni na juz'i na 2 shafi a 65, da Ibn Hajar a cikin littafinsa Tabyin al-Ajab shafi na 38, wa Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif fi mali mawasim al-am min al-wazaif, littafi ne. Ibn Rajab ya rauna mutumin nan a cikin littafinsa Lataif al-Ma'arif a shafi na 143. Wa Albani fi Da'if al-Jami, da kuma Imam Nasiruddin Albani a cikin littafinsa Da'if al-Jami, wato hadithi na 4395. A taƙaice, saboda samun wannan bawan Allah cikin isnadi mai raunin, hadisi bai inganta ba, amma ya shahara mutane suna fada Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Wala basa lil muslim an yaɗu Allah. Malaci, amma duk da haka babu laifi ga musulmi ya roki Allah bi an yuballighahu Ramadan, cewa Allah ya sa rayuwarsa ta kai Ramadan, wa an yuwaffiqahu li siyamihi, kuma ya roki Allah cewa Allah ya datar da shi ya samu yayi wannan azumin. Allah ya sa ya masa muwafaka, Allah ya sa yayi muwafaka yayi wannan azumin, Allah ya sa ya dace, Allah ya datar da shi ya samu damar yin wannan azumin. Wannan babu laifi. Amma mutum ya dogara da wannan hadisi har yana karantawa a matsayin hadisin manzo Allah, wannan bai tabbata ba, saboda malamai masana na hadisi sun raunana wannan riwaya. Al-istidad li Ramadan, yin tattali da tanadi domin zuwa Ramadan. Ai duk wani abu mai muhimmanci, lokaci mai muhimmanci, tanadi ake saboda zuwan shi. To tanade tanaden da ya kamata mutum ya yi kafin zuwa Ramadan, al-iktharu min as-siyam, yawaita azumi. Yawaita azumi zai zo kamar atisayi ne. Ai yanzu misali idan sojoji za su shiga yaƙi, ai za a yi training sosai, ai atisayi. Atisayi din ma zai danganci irin yaƙin da me za a shiga. Inda yaƙi ne wanda ƙaramin yaƙi ne, sai a yi atisayi da ƙananan ƙananan makamai, kuma babban yaƙi ne sai a yi amfani da manyan manyan makamai. To saboda haka yin azumin, yawaita azumi kafin Ramadan. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata da ta ce, ma ra'aitu sallallahu alaihi wasallam akthara siyaman minhu fi Shaban. Yace ban taba ga manzo Allah lokacin da ya ce yawaita yin azumi a cikin watannin shekara kamar watan Sha'ban ba. So a watan Sha'ban sai mutum ya yawaita yin azumin domin zai zama kamar tanadi ne domin zuwan me zuwa Ramadan. Kafin Ramadan ya zo mutum ya riga ya saba da yin azumi. Abu na gaba, al-muhlatul akhiratu lil qada. Dama ce ta ƙarshe. Wannan azumin da mutum a watan Raja Sha'ban idan ya zo, watan Sha'ban idan ya zo, to wannan wata yana zamowa fursatun akhira, muhlatun huna bi ma'ana al-fursa, dama ce ta ƙarshe lil qada'i, na raman azumi. Mun san cewa idan mutum ya sha azumi ko rashin lafiya ko don tafiya ko mace saboda jinin al'ada ko na biki yasa bata yi azumin ba ko bai yi azumin ba saboda larura a cikin Ramadana, to wajen ramuwa an bar a sake. Mutum da ya dai rama dai a cikin shekara, ba a ce wai ba a kayyade mai lokacin cewa sai lokaci kaza ba. To amma watanni in aka zo har aka kai ga watar Sha'ban, to watan Sha'ban yana zamowa dama ce ta ƙarshe na rama wannan azumin. Al-muhlatul akhira lil qada. Qalat Aisha radhiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, Kana yakunu alayya as-sawmu min Ramadan, tace wato azumin Ramadan yakan kasance a kaina wanda ban yi ba. Fama astati an aqdiyahu illa fi Shaban, tace ba na samun damar rama wannan azumin face cikin watan Shaban, face cikin watan Shaban. So saboda haka ana son mutum ya yawaita azumi musamman cikin watan Shaban don ya zama tattali da tanadi zuwa Ramadan. In kuma ana bin mutum azumi, to watan Sha'ban da ne zai zama dama ce ta ƙarshe da mutum ya ce da ita na rama azumin da ake bin sa. Abu na gaba, al-ikbalu alal Qur'an. To watan Sha'ban da so wata ne wanda ake so mutum ya mai da hankali kacokan wajen karatun Qur'ani. Domin ai Ramadana watan Alqur'ani ne. To watan Sha'ban ɗin nan mutum ya yawaita tilawa da takara domin kafin Ramadana ya zo Qur'ani ya yi laushi a harshensa. Al-iqbal ala al-Qur'an isti'dadan li Ramadan, saboda tattali da tanadi don zuwa Ramadan. Kana yuqalu shahru Sha'ban shahrul qurra. Magabata sun kasance suna cewa watan Sha'ban wata ne na makaranta ko mahaddata ma ana son a wannan wata yanzu wata na muraja'a kafin a shiga Ramadan. To a taƙaice suna cewa watan Sha'ban wata ne na makarantan Alkur'ani, ma'ana wata ne na masu karatun Alkur'ani, ya zama wata ne na bita kafin Ramadana wanda ake son mutum ya yawaita tilawa a ciki. Waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mutum ya yi su don su zamo tanadi don zuwa Ramadan, yawaita yin azumi a cikin watan Sha'ban. Watan Sha'ban din kuma dama ce ta ƙarshe domin ramakon azumin da ake bin mutum. Sannan kuma a cikin watan Sha'ban din ana son mutum ya mai da hankali ga wajen karatun Alkur'ani. Shi yasa wasu magabata sun kasance duk karance-karancen da suka yi idan watan Sha'ban ya kama suna dakatar da komai su koma ga karatun Alkur'ani. Suna dakatar da komai a watan Sha'ban, duk wani karatu suna aje shi sai da karatun Alkur'ani. Ya zama tanadi domin saboda zuwan watan Ramadan. To idan Ramadana ya zo, ta yaya za mu fuskanci Ramadana? Ya za mu tarbi Ramadan? Kaifa nastaqbil shahr Ramadan? Ta yaya za mu tarbi ko mu fuskanci ko ya za mu tarbi ainihin watan Ramadan? Na farko, al-inabatu wal iqbal ala Allah. Ana son mutum ya koma ga Allah. Komawa ga Allah. Wa iqbal ala Allah, da kuma fuskantar Allah. Kowane lokaci ana son bawa ya koma ga Allah, ya tuba sakacinsa ya daina ya koma ga Allah. Don Allah ce fafirru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah, ma'ana ku koma ga Allah kenan ta hanyar tuba daga aiwatar da abubuwan da Allah baya so, da kuma a tuba daga gare su, kuma a mai da hankali wajen aiwatar da abubuwan da Allah ya ce su, wal iqbal Allah, da kuma fuskantar Allah. Addu'a bi bulughihi wa talab al-i'anata ala siyamihi wa qiyamihi, da kuma yin addu'a domin mutum ya kai ga Ramadan, da kuma yin addu'a nemar Allah ya taimaka masa wajen azumtar wannan wata da kuma wajen tsayuwarsa. Kiyamu Ramadan da za a yi. To annabi ce man sama Ramadan, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Saboda haka mutum sai ya roki Allah, Allah ya sa ya kai Ramadan, kuma Allah ya taimake shi wajen yin azumi, kuma Allah ya taimake shi wajen mai tsayuwar Ramadan. Al-mubadaratu bi qada'i ma sabaq. Mutum ya gaggawar rama abin da ya gabata na azumi. Ya gaggawa wannan yanda ake so a fuskanci Ramadan, mutum ya gaggawa ya rama kafin Ramadan ya kama. Ta'allum ma tayassara min ahkamihi, da kuma mutum ya koyi ya nemi ilimin sanin abin da ya sawwaka game da hukunce-hukunce na Ramadan. Mai alari Allah ya masa mai ya ce cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi, ba haka ya ce ba. To Ramadan ai aiki ne za a shiga. To sai mutum yayi ƙoƙarin neman ilimin sanin abin da ya sawwaka na hukunce-hukuncin Ramadan. Me abin da ce bata Ramadan? Abubuwan da mutum yayi azumin sa zai lalace. Me abin da a'a zai raunana azumin amma azumin bai bata ba? Me abubuwan da in kai za su kara ma azumin ka quality? Me abubuwan da ake buƙatar a matsayin ka na mai azumi ka kara na ayyuka na nafilfili da sauransu? Ya kamata mutum ya sani, ba haka mutum ya shiga haka kawai ba. Domin lokaci ne mai tsada wanda ba a buƙatar mutum ya shiga haka ya fita haka. Don annabi da kansa ya ce tir da wanda ya shiga Ramadana ya gama ba gafarta masa ba.
Sannan kuma dama ce idan mutum ya same ta, ba dole ba ne wannan damar ta sace maimaituwa a rayuwar shi, ba dole ba ne. Saboda haka dole ne kafin mutum ya shiga Ramadana ya nemi sanin abin da ya sawwaka game da hukunce-hukuncensa. Al'idadu li amalil bir, mutum ya yi tattali da tanadi domin aiwatar da ayyuka na da'a fihi a cikin Ramadan din. Ya zama kayi tanadi, kayi shirin cewa to Ramadana na kayi shiri, to zan aiwatar da ayyuka na da'a ciki. Kal umra, kamar umra, wal itikaf, da kuma itikafi. Ayyuka na alkhairi yana da kyau mutum ya yi tattali, ya yi tanadi cewa to Ramadana ne ya kama zai yi umra idan da hali, idan babu umra fa zan yi itikafi misali. Nabdul battalin, yin watsi da masu zaman kashe wando, mutanen da ba su da wani buri a rayuwar sai dai lalaci, ma'ana malalata. Sai ka ce to yanzu lokacin yin watsi da su ne, lokacin wanda ba zuwa gidan dambe, ba zuwa gidan dambe, babu zuwa wurin kallon Manchester da United, ba wurin zuwa gidan drama, duk waɗannan nabzul Battalin, yin watsi da malalata. Wa musahabatu ahlul himma, da kuma yin abota da ma'abota himma. An gane? Ma'abota himma waɗanda su ba wasa a cikin lamarinsu, karatun Qur'ani, sallar dare, sallar tahajjud, sauraron wa'azi, ba da sadaka. To sai mutum ya abota da waɗannan. Don in kai abota da mutanen kirki, ko baka zamo irin su 100% ba, za ka dan dotsani wani abu. Haka kuma idan mutum ya zauna da mutanen banza, to ko da bai yi aikin su ba, to za su hana shi yin aiki na alkhairi. An fahimci wani ba? Ba yanda zai je gidan drama ya zauna kuma wai yana tilawa. To in ma ba zai lalace ba, to ba zai yi tilawar ba. Ko ba haka abin yake ba? Kaga yayi hasara. To lokaci ne na yin watsi da me mutanen banza, da kuma yin abota da ma'abota himma, jajirtattun mutane wanda babu wasa a cikin me, a cikin lamuransu. Al-khuruj min al-khusumat, duk wani khusuma, duk wani jaye-jaye ko wani hakoki na mutane da ke kanka, ka zamo ka raba kanka da su. Wal mushahanat, da fadace-fadace, akwai gaba tsakaninka da wancan, to kai ƙoƙarin ku warware kafin a shiga Ramadan. Domin hadisi ya tabbata, annabi na cewa duk ranar Litinin da Alhamis ana gafarta ma bayin Allah waɗanda ba su yi tarayya da Allah ba, amma banda mutum biyu, in aka zo wajen gafartawa su ba za su shiga daga cikin wanda za a gafarta musu ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa mala'iku cewa ku dakatar da waɗannan mutum biyu waɗanda akwai gaba tsakaninsu har sai sun sulhunta kansu. To Ramadana ma lokacin mai gafara ne. In akwai gaba tsakanin wani da wani, ko jaye-jaye tsakanin wani da wani, to wannan yana iya kawo tarnakin da mutum ba zai shiga daga cikin waɗanda Allah zai gafarta ba. To ai ƙoƙari a warware, wanda kasancewa ka bata masa rai, ko yana kulle da kai, ko kana kulle da kai, a je a warware saboda an shiga Ramadan. Don kada irin wannan kullun da ke tsakaninka da wani ya kawo maka matsalar da ba za ka samu gafartawa da ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna ba. In haula a'mal allati yashukku ma'aha as-siyam qadar al-mustata. Mutum ya kawo ƙarshe daga cikin yadda za mu fuskanci Ramadan. Ramadan na kawo kamawa, ka kawo ƙarshen ayyukan da in har kana yin su zai sa azumi yayi maka wahala. An fahimci ma'ana? Ayyukan da za su sa azumi yayi maka wahala, ka kawo ƙarshen su qadar al-mustata, gwargwadon hali. In akwai yanda za ka yi, in aikinka aikin mai wahala ne, in akwai yanda za ka yi ka samu hutu, ka samu hutu don ka samu ka yi Ramadan. In kuma akadin ba za su yi ba, ka rage wahalar aikin nan domin ka samu dama ka yi Ramadan. Ina mala ya ce kawo ƙarshen ayyukan da wato yin azumi tare da waɗannan ayyuka ya shukku zai zama wahala ga mutum, qadar al-mustata, gwargwadon iyawa. Sannan kuma abu na ƙarshe a cikin abubuwan da ake buƙatar mu yi su a matsayin tanadi ga zuwa Ramadan, taharri ru'yatul hilal, mutum ya nemi ganin wata. Ya nemi ganin wata, ma'ana mutum ya kirdado, ya ta bibiyar mai lissafi. Idan aka zo 20 da wata, 20 ga 29 ga wata, daren 30, Mutum ya yi ƙoƙarin shi ma ko la'alla zai ga wata. Ba kawai mutum ya je ya zauna kawai shi ba ruwan shi. Ai an gani, ai an gani a gaya mun. A kai ma ka yi ƙoƙari ka duba, don dubawa ibada ce. Dubawar ibada ce. Ai dubawar ya nuna cewa ka damu da zuwan Ramadan. An fahimci ma'anar? Idan aka ce ga wani babban bako zai zo, bakon nan yana da muhimmanci ga waɗanda zai kawo ma ziyara. To su wanda za a kawo musu ziyara, ya shaukin zuwan wannan bakon yake? Ai da sun danji motsi sai ce ko shine, sai su leka, ko ba haka abin yake ba? To Ramadana duk wani bakon da zaka yi a rayuwarka, to wannan bakon darajarsa bai kai me watan Ramadan ba. To wata ne wanda zai kawo maka alkhairai, wanda watan ne wanda zai zama sababin da Allah madaukin sarki zai ‘yanta ka daga wuta zuwa aljanna. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu lura da su a matsayin tanade-tanaden da za mu yi na fuskantar Ramadan. Annahyu an taqaddim Ramadan bi siyam. Hanin da shari'a ta yi kada wani ya gabaci Ramadana da yin azumi. Wani ce to kai mu dai gobe za mu fara. Kuna nan ku masorata ne, mu gobe mun fara, in an ga wata ko kun tarar da mu. Ba a yin haka game da Ramadan. Ba a farawa sai in an ga wata, kamar da ba a ajewa sai in an ga wata, ko kuwa lissafin ya kai 30. Dama ba 31, kamar yadda babu 28. Sabata nahayu an siyami akhir yawmain min Sha'ban. Hani ya tabbata game da yin azumin kwanaki biyu na ƙarshen Sha'ban. Shari'a ta hana kar mutum ya yi azumi kwana biyu da suka rage, ma'ana ranar 29 da ranar 30 ga watan Sha'ban, shari'a ta hana kada a yi azumi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain. Kar ku gabaci Ramadana da yin azumin yini ɗaya ko yini biyu. Kada mutum ya yi haka da niyyar Ramadan. Sannan kuma wanda dama can already bai da wani tsari na azumi, kawai ce yana zuci kai bari da niyyar azumi gobe, ko da ba da niyyar Ramadan ba an hana. Sai annabi ya ce illa rajulun kana yasumu sawman falyasumu. Sai dai mutumin da dama already yana da wani tsari na azumin da yake yi, idan ya zo daidai da haka da babu laifi yayi azumin sa. Wanda dama yana azumin Litini da Alhamis, sai ya zama na cewa Litini din ya fara 29 ko 30, yayi azumin shi, ko Alhamis yayi azumin shi, dama ba don wannan din ba, shi dama azumin sa ne ya zo daidai da wannan. Ko kuwa a mutumin da ya saba yana azumi yau, gobe ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, sai haka din ya zo kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadana, babu laifi ya yi azumin sa. Amma nafila kai tsaye haka kawai wanda baya da wani dalili, to kada mutum yi wannan azumin. Shine ma'anar la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumu. Sai mala ya ce wal maqsudu bin nahyi, abin da ake nufi da wannan hanin da aka yi, an-naflul mutlaq, shine nafila wanda ce a sake ba kaidi. Kaga nan wancan da aka ce azumin da mutum ya saba yi, kaga nafila ce amma ya riga ya saba yi, sai ya zo daidai da kwana ɗaya kafin Ramadan ko kwana biyu kafin Ramadan, babu laifi azumin sa. Amma azumin da ba haka ba, wanda azumi ne mutlak, kamar da wani lokaci kakan waye gari kace kai yau barin ya azumi kawai a matsayin nafila. Kaga wannan ba azumin Alhamis ba ne wanda ka saba yi, ba kuma azumin yau gobe ka sha ruwa wanda ka saba yi ba, to wannan azumin kada ka yi. Amma azumin da ya zamo wanda ka saba yi Alhamis da Litini, to in ya fada a wannan sai ka yi. Wal maqsud an-nafl mutlaq. Wa amma an-nafl al-mu'tad, amma azumi na nafila wanda mutum ya saba yi, faqad dalla al-hadithu ala annahu la haraja fi sawmihi. Hadisi ya nuna cewa babu laifi wajen yin wannan azumin. Kaman kanat adatuhu, kamar wanda al'adarsa ta gudana sawmul ithnain wal khamis masalan, kamar wanda al'adarsa ta gudana yin azumi ranar Alhamis da Litini misali, wannan babu laifi yayi azumin sa ko da ya zo kwana ɗaya kafin Ramadan, babu laifi. Kaga na farko shi bai yi da niyyar Ramadana ba, sannan kuma bai yi ba azumi ba ne wanda ya ce me azumi wanda ya ce a saki kawai ba, a wannan azumin azumi ne wanda dama ya saba yi, sai ya zo daidai da kwana ɗaya ko kwana biyu da kafin Ramadan, wannan babu laifi sai yayi. Wa kadhalika man kana alaihi sawmu wajibin, haka kuma Kwana ɗaya kafin Ramadan ko kwana 2 kafin Ramadan, wanda azumi na wajibi yake kansa, babu laifi zai yi wannan azumin. Kai, wajibi ne ma yi wannan azumin. Ana bin sa kwana 2 azumin bai samu ramawa ba, sai ana kwana 2 da Ramadan, to yi wannan azumin. Wanda dama mai ramako ne na farilla wanda yake kansa. Aw kafara, ko azumi na kafara, fa innahu yasumu min babu aula, to zai yi wannan azumi kuma shine abin da yafi dacewa. Al hikmatu, wannan karatun ba haka za mu yi ta wannan karatun, don muka ce za mu ja karatun nan, ba za mu gama littafin ba, saboda kawai da haka kanun abun haka za mu yi ta tafiya insha Allah. Al hikmatu minan nahi an taqaddim Ramadan bi sawmin. Mece hikiman da ta sa aka hana mutum ya gabaci Ramadana da yin azumi da kwana 1 ko kwana 2? Sai mala ya ce mimma qalahu ulama fi sababin nahyi an siyami akhir yawmin aw yawmayn min Sha'ban. Yace daga cikin abin da malamai suka fada game da dalilin yin hanin, game da dalilin, wato game da dalilin hana yin azumi yini na ƙarshe ko yini guda 2 na ƙarshe na watan Sha'ban, shine li'alla yuzada fi siyami Ramadan, don kada a kara a cikin azumin Ramadana ma laysa minhu, abin da ba shi ciki. Hadaran mimma waƙa fihi ahlul kitab fi siyamin, domin gudun abin da ahlul kitab suka auka a ciki, suka fada a ciki na azumin su. Lamma zadu fihi bi ara'ihim wa ahwa'ihim, yayin da suka kara a cikin azumin su da ra'ayoyinsu da soye-soyen zukatansu, wa qaddamu wa akharu, suka gabatar suka jinkirtar, har azumin su ya fita daga tsarin yanda Allah ya wajabta musu. Ai asalin azumin su wata ɗaya ne fa, kuma watan Ramadana ne. Sai ya zamana idan Ramadana ya zo lokacin zafi, sai su yi postponing cewa a tunda zafi ne bari a kai shi lokacin da ake sanyi ko lokacin da ake ruwa don ya zama sauƙi. To akan haka sai suka kara har azumin su ya koma 40. Amma asalin azumin da Allah ya wata ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina, kamar yadda tsarin azumin da lokacin azumin da komai yadda aka wajabta mana haka aka wajabta musu. Amma suka zo wai suna wai dry fasting ko ana yin azumin kwana 40, su suka kara suka canza ya zama haka din. Kuma daga ina abun ya faro? Daga son zuciyarsu ne. To inda haka ne bari mu kara kaza kan sai mu, tunda in mun yi shi lokacin zafi za mu samu wahala, to bari mu juya mu mai da shi lokacin ruwa mana, sai mu yi a lokacin, sai mu yi kwana 40. Domin gudun kada mu musulmai mu fara irin wannan, shi yasa aka hana kwana 1 ko kwana 2 da Ramadana kada mu yi azumi. Domin in aka fara haka to za a waye gari wata rana an yi azumi kwana 31 ko an yi kwana 32, daga nan ma sai a zo dama daga haka bidi'a ta ce farawa. A fahimci ma'anar? Shi addini an riga an gama, ba kari ba raji. In dai addini wanda za a bauta wa Allah a samu rahama ranar gobe kiyama, annabi ya gama bayani. Duk wani abin da aka zo da shi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shirme ne kawai, ba inda zai kai mutum. In har wani ya ce wani abu zai zo bayan annabi kuma zai kai mutum aljanna, ɗayan biyu, ko ya ce annabi ya ɓoye abin da aka bashi bai gaya wa mutane ba, ko ya ce shi yanzu shi ma annabi na ai mai wahayi. Amma in dai shi ba annabi ba ne kuma ya yarda annabi ya zo kuma annabi ya gama bayani, to abin da ya zo da shi ƙarya ne, domin annabi bai san da shi ba. Sayyidina Abubakar da sahabbai wanda annabi ya riga ya musu stamp ya ce yan aljanna ne, ba san da wannan din ba. Ina fata an fahimta. Kuma annabi ce mafificin zamani zamani na shekara 100 farko, shekara 100 na biyu, shekara 100 na uku, sahabai, tabi'ai da atba'u tabi'in. Shine lokacin da imani da tsoron Allah da gudun duniya da tsatseni yana cikin ganiyarsa. Saboda haka duk abin da bai zama addini a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba, ba zai taba zama addini ba. Saboda haka don gudun kar mu je mu auka ma cikin wannan, shi yasa aka hana a gabaci Ramadana da yini 2 ko yini 1 da yin azumi. Li Allah yuzara fi Ramadan ma laysa minhu, don kada a kara cikin Ramadan abin da ba shi cikin sa. Hadaran mimma waƙa fi ahli kitab, Don guje ma abin da ahli kitab suka auka a ciki, fi siyamihim, game da azumin su, lamma zadu fihi, yayin da suka kara a ciki, bi ara'ihim, da ra'ayoyinsu, wa ahwa'ihim, da soye-soyen zukatansu, wa qaddamu wa akharu, suka gabatar suka jinkirtar. Fali ajli zalika kana al-faslu bayna siyam al-fard wa nafl. Shi yasa ake so a samu rarrabewa tsakanin azumin farilla da azumin nafila. Kar a sadar da su. An fahimci ma'anar? Kar a sadar da su. Ana son a rarrabe tsakanin azumin farilla da azumin nafila. Shi yasa bai yiwa rana, misali in an gama Ramadana, wasu malamai suna ganin gudun wannan, wasu malamai suna ganin ko sittu Shawwal ma mutum ya dan ba da ko kwana ɗaya ko kwana biyu bayan Ramadan. An fahimci ma'anar? Duk da cewa ai an yi sallah ranar sallah, ai ba ai azumi ba, ai an rarrabe. Amma duk da haka wasu malamai suna ganin cewa abin da ya fi a dan kara kwana ɗaya biyu, a dan samu interval, domin kada wani mai sani mai cewa har yanzu Ramadana, a cikin Ramadana ake. Shi yasa ma shi Imam Malik gudun wannan aka samu cewa Imam Malik ya ce makaruhi ne, don gudun kada jahilai su ce sittu Shawwal ma yana cikin Ramadana. Ina fata an fahimta. Duk da cewa malamai masu bin diddigi suna ganin wannan magana mai rauni ne daga Imam Malik, a ce abin ya tabbata daga manzon Allah kuma ya zo ya ce wai makaruhi ne. Sai ba wasu suka ce a abin da ake nufi kada a sadar da Ramadana da waɗannan kwanaki shida, don gudun kada lissafi yau da gobe yau da gobe jahilai su zo su ɗauka cewa ai abu kaza yake. Domin me? Ai tafiya ta ce mutane idan suna zaune ba a karatu ba a karantar, to lalacewa yake. Tatsuniyoyin kuma sai su yi yawa a cikin mutane. Amma da karatun a ce fayyace wato abin da ce daidai da abin da ba daidai ba, abin da shari'a ta tabbatar da abin da shari'a ba ta tabbatar ba. Kamar yanzu misali in ba karatun ba, a da ai mutum ya azumi sai a ce baya wanka, don kai wanka azumin ka ya kare. Ko ba haka ba ne? Kaga in ba karatun ba ai mutum ba zai gane wannan din ba. Aha. Saboda haka malamai don gudun wannan shi za ka ce a rarrabe tsakanin azumin farilla da nafila. Wali sababi nafsihi shuri al-faslu bayna salat al-farida wa nafila. Wannan dalilin shi ya sanya aka shar'anta a rarrabe tsakanin sallar farilla da sallar nafila. Ba a son kana sallamewa daga sallar farilla ka tashi kuma kai tsaye, assalamu alaikum ka sai ka tashi Allahu akbar, wai nafila zaka yi, a makaruhi ne. Idan ka sallame daga farilla ka zauna ka yi duk azkarin da zaka yi, ka dan ja lokaci kaɗan, sannan kuma ka kawo nafila, ko ka bar wani wuri ka canza wani wuri. Amma kana sallamewa daga farilla kawai sai ka tashi ka yi kabbara, kaga yanzu ka sadar da me farilla da nafila, duk da cewa ka rarrabe su da me da sallama. Yace wannan ita ce dalilin da yasa aka shar'anta wato alfaslu baina salatul farida wa nafila bi salamin, ana so a rarrabe su da sallama, au kalamin ko da magana, au taghyir makan ko mutum ya canza wuri, domin kada a haka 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 abun ya tafi. Shi yasa Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya ce halifa, kun san kwanaki uku nan da ake zama Amina kasaro ake yi, musamman ma shi halifa daga Madina ya zo, amma Sayyidina Usman sai ya cika sallah, ya cika sallah, ya dinga cika sallah azhar, la'asar, isha, yana cika, yana yin raka huɗu huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka biyu ya dinga yi. Sayyidina Abubakar har ya gama halifanci da raka biyu ya dinga yi. Sayyidina Umar raka biyu yake yi. Sayyidina Usman sai ya dinga yin raka huɗu huɗu. Sai abun ya daura wa mutane kai. Ka san so da yawa akwai yan haka tukatihi, kowane lokaci ana samun su. Aka ce ya saba ma sunna, ya karya sunna, ai wannan bid'a ne. Sai aka je aka samu Abdullahi ibn Mas'ud, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya lamar yake ce tabbas sunna ita ce ayi kasaru, ayi raka bibbiyu, don haka manzo Allah yayi, haka kuma sai na Abubakar yayi, haka kuma sai na Umar yayi. An fahimci ma'anar? Sai na Usman kuma ya ce ai aikin hajjin nan da aka zo da kauyawa, wani wanda bai taba sanin komai ba, kamar yanzu galibi ai kauyawa suke zuwa aikin haji galibi, wani ma bai ma sani a ce ikama ba, amma ya samu iko zai je aikin haji. Ya ce kada ya yi raka biyu biyu, wani ya koma ya ce kai da muka je ma halifa da kasa raka biyu biyu yake yi. Don gudun wannan ya cika sallah. Sannan na biyu, ai ya yi aure a Mina, yana da iyalinsa a wurin, saboda haka kamar tamkar gida ya ce gare shi. Ina ba ta, amma mahallin shahid shine mai Tunda duk duniya za a zo a hadu da wanda suka san da wanda ba su sani ba. Gudun kada kowa ya ɗauki sako cewa ai da muka je Maka, ashe malaman mu wahala suke. Wani sai ce ai malaman mu wahala suke ba mu. Ashe can ma kamar yanzu da wasu ba su sani ba, wani ya je Maka ya je ga farare suna subuce subuce, sai ya ringa bin su yana yi, ya ɗauka kamar addini tunda ya ga farin mutum ne. Ya manta cewa duk mutanen Bangladesh da mutanen Pakistan da India, to nan su ne shugabannin jagororin bidi'a ce na a duniya. Shi kuma da bai sani ba, duk abin da ya ga farin mutum ya yi, shi ma sai yana bibiya yana yi. A'a, ba duk abin da farin mutum ya yi shine ilimin ba. Wani farin mutum na bai san komai ba. Don me yasa bai samu an karantar da shi ba? Karantar wanda ake yi a kauyenka, a garinka, a kasarku, to wasu ƙasashe suna nan sun amsa sunan ƙasashen musulmai, amma wallahi wannan karantarwa ba su da shi. To saboda haka ba wai don kaga farin mutum, a'a, don yana fari, to me farin? Kai ai shi fari ba wani abu ne, amma ilimin yana da shi shine yana wani abu. To saboda haka addini da hujja ake yi. To saboda haka wani ma sai je to ai mu ai daga ai Makka ma da muka je kaza ake yi. Kamar misali idan malamai suka ce ai ba dole sai an yi ladani, ko ba haka yake ba? Ba dole sai ladani yayi tabligi bayan liman ba. Idan liman yayi abin nan muryarsa ta kai ga kowa, ai ba sai ladani kuma ya sace daga murya ba wajen kabarbari ba, sai ce a mu da muka je Makka ma ana yi. To ba hujja bace. Ina fata fahimta. A duk abin da aka yi a Makka ba wai don an yi shi a Makka ya zama hujja ba. Hujja shine me? Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Ina fata an fahimta. Sannan kuma a Madina ana yi, a Madina ba a tabligi. A Madina ba galibi liman muryarsa ce isa kowa kowa. Amma a Makka, wannan Makka da kace gani lamarinsa daban ne, masallacin harami. Ai masallacin Madina ka je ayo akwai wurin mata, amma na Makka ba wurin mata. Haka ce amalgamation ake yi, a sahu ake yi fa, kafada da kafada, kai da matarka. An ka sake ta wani abu ya faru shi kenan. A wannan wurin ai karaman kiyama ne, ai taruwan ƙaramin kiyama ne a wurin. Ina fata an fahimta. To saboda haka wannan yanayi a Makka, wato masallacin Makka yana da wasu hukunce-hukunce da ya saba ma sauran masallatai na duniya. To saboda haka ba wani abu duk abin da kaje kaga ana yin wurin shi kenan ka doko cewa ko ina kana so ka yi apply din wannan abu, za ka yi kuskure. To saboda haka wato dalilin wannan shi yasa aka shar'anta a rarrabe tsakanin sallar farilla da sallar nafila domin kar a sadar da su, don kada wani wanda bai sani ba a waye gari a ce to kaza ne. Saboda haka yanzu misali a idan misali da safe kai da yaranka misali kadarta ka tashi baka samu ka je masallacin abin da za ka yi sallah da yaranka da sauransu, sai kuka yi raka biyu na farko a matsayin mai nafila, sai a sallame, sai a dan yin surutu, wannan ce to wannan nafila ne fa, yanzu a tada ikama, yanzu a yi sallah. Don ba haka ba kana yin kullum baka yi wa yara bayani ba, kuma sai su ce ma sallah in aka tambaye yaro sallah su bai raka nawa, sai ce raka huɗu. Ko ba haka abin yake ba? Sai ce raka huɗu, don ba a fayyace masa an nuna masa yadda abin yake ba. Yawwa, to shi yasa aka hana kwana ɗaya kwana biyu da Ramadana kada a yi azumi. Na'am, bari mu kara nukuta ɗaya ko mu kara abun nan ɗaya. Wannan shine hikimar da ta sa aka hana yin azumi kwana ɗaya ko kwana biyu kafin Ramadan. Amma idan abun yayi daidai da azumin da mutum ya saba yi, wannan babu laifi. Ko kuwa azumin da ce wajibi wanda na ramako ko na kafara, to mutum zai iya yi. Amma azumin nafila kawai wanda ya ce a sake ba wani kaidi, to kada mutum ya yi in ana kwana ɗaya ko kwana biyu da Ramadan, ko da ba da niyyar Ramadan ba, kada mutum ya yi. Qiyamu lailatul ula, qabla lailatul ula, kafin daren farko, kafin daren farko na Ramadan. Wasaya qabla dukhul lailatul ula min Ramadan, ga wasiyoyi nan kafin shigan daren farko na Ramadan. Na farko, daren farkon nan, tasfiyatun nufus min shahana, ya kamata a tsaftace zukata daga duk wata gaba. A tsaftace zukata daga duk wata gaba. Wa islahi ma afsadahu ash-shaytan min alaqat, da kuma ayi ƙoƙarin jaran abin da shaidan ya lalata na alaka da ke tsakanin mutane, ayi ƙoƙarin a jara shi don a ba shaidan kunya. Don aka shiga da wannan cikin Ramadana yana iya kawo tarnakin da gafara da yantawa mutum ba zai samu ba. Abu na gaba, as-sidqu fi tauba, mutum ya zamo, domin Ramadana ya shiga ana so mutum ya tuba ga Allah, to ya zamo tuban nan mutum ya zama mai gaskiya, ya gaskata tuban.
Bi Allah takuna mujarrada ta'jilin lidhunub, kada ya zamo kawai ya jinkirta zunubi ne. Wani zai ce to yanzu mun daina saboda mun shiga Ramadana, ba zai yi ba. Amma ba wai ya bari ba fa, a'a, ya jinkirta abun cewa in Ramadana ya tafi zai koma ruwa. A kada ya zama haka. A'a, tuba cewa taubatan nasuha, wannan abun da yake yi na kurakurai ya tuba, ba shi ba su, ko bayan Ramadana ba zai dawo ba, ya zamo niyyarsa haka ne. Amma idan ya ce na tuba saboda Ramadana ya shigo ba zai yi ba, amma bayan Ramadana zai dawo, wannan bai tuba ba. Mai alar ya ce wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baki alaihi min umrihi. Yawwa, yana daga cikin sharuɗa na tuba, idan mutum zai tuba niyyar cewa ba zai dawo ba, wannan shine abin da. Amma ya jinkirta ce da cewa tunda Ramadana ya kama, to shi kenan aljanna yanzu ya sallame ta, ya sallame aljannar da je yanzu lami sasa don Ramadana ya kama. Amma in aka ce yau daren 30 an ga wata, to shi kenan za a komo, to ai ba tuba ba. Mala ya ce as-sidqu fi tauba, yazo mutum yayi gaskiya a cikin tubarsa, bi Allah ya kuna mujarrad ta'jilin, kada zama kawai jinkirtawa kawai li dhunub, ma'ana ya jinkirta zunubai ne kawai, ila ma ba da Ramadan, zuwa bayan Ramadan kuma zai ci zai koma ruwa, kada zama haka. Tafaqqudul muhtajina min aqarib wa jiran, mutum wato ya bibi ya bincike halin yanayin da wato mabukata suke ciki, wanda suke makusanta da kuma makwabta. Ya bi wato ya binciki yanayin da wato a talakawa mabukata suke ciki, wanda suka danganci makusantarsa, danginsa, wa jiran da kuma makwabtarsa, wa ghairun da wasunsu kamar abokanansa, li'alla yajtami'a alaihim ju'ul siyami wa ju'u alfakr, domin kada wato yunwar azumi da yunwar talauci ya hadu. Dama ce yana fama da yunwar talauci, yanzu kuma ga yunwar Ramadan, don kar su hadu. Kawai abokananka dan an gane ko ka sani ai abokanka kuna tare, ka san halin da ke ciki, makwabcinka ka san halin da ke ciki, ƴan uwanka ka san halin da suke ciki. Ba za ka yi yin duka ba, amma kada wuce haka din. Shi yasa ni ya kamata matasa, especially matasa, kuna matasa kuna 1 2 1 2, kuna dan samu, ku dan haɗu mana ku biyar mana, ku hada 20,000 20,000, nawa ce nan? 100,000. Ku biyar ko ku 10, ko kamar mutum 10 a taƙaice, 200,000. Shi kenan. Ku ɗauko 100,000 ku sayo buhun shinkafa mana, ku raba shi gida 10, kowane rubber paint ku hada 10,000, ku raba ma dattawa ko matan da maza suka musu suka bar su a unguwanku mana. Abun zai yi ko ba zai ba? To matasa ku yi, a samu ku yi group, wannan su yi group, wannan su yi group. Ai anguwan da kusa kun san mabukatan, ai kun san su, kun san su. Ai wani abokin babanku ne, kun san bai da shi. Wani kuma kawar mahaifiyarku ce, kun san bata da shi, mijinta ya rasu, an bar ta da yara. Wala in dai muna yi haka za mu rage abubuwa. Amma in kana tsayawa ce sai ka zama Alhaji, ka san da zaka zama Alhaji ne? Ai in dai tarawa ne, wala ba ranar da zaka koshi. In ka ce wai sai na samu, wala ba ranar da zaka samu. Dangote har yanzu bai samu ba. Dangote ba, wala har yanzu bai samu ba. Ko ya samu? A da sai ko masallaci ita istighfari. Amma a dan yi haka din, kaga yanzu inda 20,000 ɗinka ka ce za ka yi, ba zai kai ko ina ba, amma ai group. Wallahi in aka yi haka aka samu matasa group, wasu sun yi haka a farkon Ramadan, wasu sun yi haka a tsakiyar Ramadan, wasu sun yi haka a ƙarshen Ramadan. Haba, kaga kun koyar da wasu, kanan kannan ku da suke kasa su ma sun ga cewa a ga abin da ake yi fa, su ma za su koya. Ina fata an fahimta. Mala ya ce to sai a mutum ya wato ya binciki halin da makwabtarsa da kuma danginsa suke ciki da wasunsu, domin kada yunwa ta Ramadan, yunwa ta azumi da yunwa ta talauci wato su hadu a kansu. Abu na ƙarshe, at-tahaniyatu bir rasail jamila. Idan Ramadana daren farkon nan, kafin daren farko sun ce dare ga Ramadana ya kama, to a taya juna murna ta hanyar wasiku masu kyau, messages masu kyau, a tura juna saƙonni masu kyau. Wa ajmal minha, ya ce daga cikin waɗannan sakonnin wanda yafi kyau, tahaniyatu bitisal, a taya juna murna ta hanyar wato kiran juna a waya mana.
Ya tabadalani fihi du'a, ta yanda mai za a mutum biyu za su ringa canza juna addu'a, kana mai addu'a yana maka addu'a. Wal farhi bi shahr, ma'ana da kuma nuna murna da wannan wata. To saboda haka da wata ya kama, kana da dan uwanka yana Port Harcourt, kana da wani yana arewa, wani yana kaza, kai ko a unguwa da ma a kira juna ce, kai alhamdulillah malam, barkamu da arziki, wallahi Allah ya sa mun ga Ramadana lafiya, to muna roƙo Allah, Allah ya nuna mana ƙarshen Ramadana lafiya, Allah ya ba mu iko, shi yana cewa amin. To irin wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu tare Ramadana da shi. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.